A yayin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke ta faman matsawa Donald Trump lamba don ganin an haramta wa Turkiyya mallakar shahararrun jiragen yaƙin nan masu firgita abokan gaba, wato F-35, a wani gefen kuma wutar ɗaukar fansa ce ke ci gaba da ruruwa a ƙasar Iran. Dakarun juyin juya halin musulunci na ƙasar suna ci gaba da cin alwashin koya wa shugaban Amurka Donald Trump da kuma Netanyahu darasi mafi muni bisa kisan gillar da suka yi wa jagoran ƙasar, wato Ayatollah Ali Khamenei. Masu sauraro, wannan fa ba wai ƙaramin wasan dara ba ne. Rikici ne da ke shirin sauya taswirar duniya da kuma wanda zai mallaki ragamar Gabas Tsakiya baki ɗaya. Amma kafin mu tsunduma cikin wannan labarin da ke ci gaba da girgiza manyan ƙasashen duniya, shin kun san da cewa za ku iya ci gaba da bibiyar irin waɗannan labarai da kallon bidiyoyi a yanar gizo ba tare da zuciyarku na bugawa kan fargabar ƙarewar data ba? Tare da manhajar Cashpaysup za ku samu data a farashi mai sauƙi kamar yadda kuke gani, tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Bugu da ƙari, babu wani caji a sanya katin waya, wato airtime, ko kuma sanya kuɗi a wallet ɗinku. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja, sannan ku yi amfani da referral code ɗina, wato Adam98, domin samun garaɓasa da tagomashi nan take. Bari mu fara da batun Turkiyya da Isra'ila kan batun jiragen F-35. Amma bari mu fara da sauraron jawabin shugaba Erdogan bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ziyarci Turkiyya a jiya. Mun karɓi alkawarin, kuma a yanzu a cikin waɗannan tarukan da za mu gudanar a wannan babban taron shugabanni na ƙasa da ƙasa, na yi amanna cewa alkawarin da muka samu a baya daga gare su dangane da batun F-35 za a duba shi ta kyakkyawar fuska domin gudanar da shi a nan gaba. Na san cewa Mr. Trump a kullum yana ƙoƙarin cika alkawarinsa. Masu sauraro, wannan baraka ta kunno kai tsakanin manyan ƙawayen Washington guda biyu a Gabas Tsakiya ne, sa'o'i kaɗan bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya nuna aniyarsa na cewa a shirye yake siyarwa da Turkiya jiragen yaƙi na zamani masu sulke ƙirar F-35. Nan take kuwa Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya mayar da martani mai zafi ta hanyar wani kakkausan gargaɗi a bainar jama'a. Da yake magana, ya siffanta wannan yunkurin a matsayin wani abin da zai sauya salon al'amura baki ɗaya. Netanyahu ya kafa hujjar cewa baiwa Turkiya mafi girman makaman yaƙin Amurka zai hargitsa mizanin ƙarfi da iko a yankin baki ɗaya. Sannan ya ƙara ƙarfafa abin da ya kira babbar barazana ta kai tsaye ga tsaron Isra'ila. Wanda masu sauraro, wannan kakkausar raddi ya zo ne duk da cewa Netanyahu ya dage kan cewa dangantakarsa tana nan lafiya lau da shugaban Amurka Donald Trump. Duk da cewa barakar siyasa a tsakaninsu a yanzu a fili take, babu ta yadda za a yi a ci gaba da ɓoye ta. Masu sauraro, kamar yadda kafar watsa labarai ta CNN ta wallafa, Netanyahu ya bayyana cewa ya roƙi shugaban Amurka Donald Trump da kansa da ya dakatar da wannan cinikin, inda ya yi gargaɗin cewa mika jiragen F-35 ga Turkiya, kamar yadda ya faɗa, za su rusa daidaiton ƙarfi a Gabas Tsakiya, matakin da zai iya sake fasalin tsaron yankin na tsawon shekaru masu yawa. Sannan ya bayar da hujja cewa Turkiya a ƙarƙashin shugabancin Recep Tayyip Erdogan ba zai yiwu a kira ta da kyakkyawar aminiyar Amurka ba, inda ya siffanta gwamnatin Ankara a matsayin masu aƙidar ƙungiyar Ikhwanul Muslimin, wato Muslim Brotherhood, wanda ta yi mata katutu. Sannan ya yi ikirarin cewa tana adawa da Amurka da Isra'ila baki ɗaya. Sannan masu sauraro, Netanyahu bai tsaya a nan ba, ya ci gaba da zargin cewa Erdogan ya sha yin barazana ga ƙasarsa ta Isra'ila, inda ya ce yana barazanar hallaka ƙasata wacce ita ce kaɗai ƙasar Yahudawa da ke doron ƙasa. Kamar yadda CNN ta ruwaito, Trump, wanda ke halartar babban taro a Turkiya, ya nuna alamun cewa zai iya janye takunkumin hana sayar da jiragen F-35 da ya sanya a lokacin wa'adinsa na farko, yayin da a gefe guda kuma yake siffanta ƙasar ta Turkiya a matsayin wata aminiyar Amurka ta musamman da ke da muhimmancin gaske. Masu sauraro, wannan zafafawar takaddamar bakin na zuwa ne a daidai lokacin da alaƙa tsakanin Turkiya da Isra'ila ke daɗa taɓarɓarewa. A makon da ya gabata, ministan harkokin wajen Turkiya Hakan Fidan ya shaida wa gidan talabijin na CNN Turk cewa Isra'ila ta zama wani kaya mai nauyi wanda bil'adama ba za su iya ci gaba da ɗaukarsa ba. Hakan ya sa ministan harkokin wajen Isra'ila nan take ya mayar masa da martani ta hanyar zargin Fidan da yin kalaman da suka kama da tsagoran tunzura al'umma don aikata kisan kiyashi. Da yake magana game da Turkiya, Netanyahu ya yi gargaɗi ga CNN cewa wannan ƙasa ta Turkiya ba za ta taɓa zama inuwar wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Sannan ya bayar da hujjar cewa baiwa Ankara manyan jiragen yaƙi na zamani ba zai haifar da komai ba face ci gaba da rura wutar zalunci da fin ƙarfi. Sannan ya tofa albarkacin bakinsa dangane da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran wacce ta kawo ƙarshen rikicin da a cewar CNN Isra'ila ta so a ci gaba da gwabzawa. Yarjejeniyar ta sassauta takunkumin da aka ƙaƙaba wa ɗanyen man da Iran ke fitarwa a matsayin musaya da buɗe mashigin ruwan Hormuz mai matuƙar muhimmanci a fagen dabarun yaƙi. Sai da kuma yarjejeniyar bata warware wasu muhimman batutuwa ba wanda Amurka da Isra'ila suka daɗe suna kokawa a kai. Waɗannan batutuwa sun haɗa da shirin nukiliyar Iran, ƙera makamai masu linzami na dogon zango, tallafawa ƙungiyoyin 'yan amshin shata wato wakilan Iran a yankin, da kuma dankararren sinadarin uranium ɗin da Iran ta tace a mataki na koli. Yayin da yake nuna kokonto akan hakan, Netanyahu ya ce Trump ya cancanci a bashi damar gwada dabarun diflomasiyya. A cewarsa, shugaban yana ganin zai iya dakatar da shirin nukiliyar Iran ta hanyar yin shawara a kan teburi. Ga abin da ya ce: shugaban yana ganin zai iya dakatar da shirin nukiliyar Iran ta hanyar yin shawara a kan teburi. Ina da shakkun hakan sosai, amma ina ganin ya kamata a bashi damar ya jaraba. Ya kuma tsallaka har cikin gidan Amurkan, ya yi wani kakkausan suka ga wasu daga cikin 'yan jam'iyyar Democrat na Amurka, inda ya bayar da hujjar cewa raguwar goyon bayan da jami'an Amurka ke wa Isra'ila yana ƙara ƙarfi ne sakamakon labaran ƙanzon kurege da kuma guguwar fassara da masu fashin baki ke yi a kafafen sada zumunta. Ya yi nuni kai tsaye ga Zohran Mamdani, magajin garin New York, saboda kalaman da ya yi a baya inda yake kalubalantar ci gaba da mara baya ga ƙasar da take girmama addini guda ɗaya kacal, inda ya kwatanta waɗannan kalamai na Zohran Mamdani a matsayin shirme da ban dariya. Netanyahu ya jaddada cewa duk da cewa tsarin dimokuraɗiyyar Isra'ila ba cikakke bane 100%, amma ya fi tsarin gwamnatin kama karya sau 100, wanda ya zargi Zohran Mamdani da goyon baya da kuma tausaya musu. Wanda masu sauraro, duka wannan dambarwa tsakanin Trump, Netanyahu da shugaban Turkiya na faruwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke halartar babban taron NATO a ƙasar Turkiya, inda shugabannin za su tattauna game da ƙasar Ukraine, kuɗaɗen tsaro, tashe-tashen hankula a Gabas Tsakiya da kuma alƙiblar da ƙungiyar za ta fuskanta nan gaba. Yanzu kuma bari mu duba yadda shugabannin Iran ke ci gaba da cin alwashin ɗaukar fansa kan shugaban Amurka Donald Trump da kuma Benjamin Netanyahu. Masu sauraro, a cikin wani kakkausan gargaɗi da tsohon kwamandan dakarun juyin juya halin musulunci na Iran ya aika wa shugaban Amurka Donald Trump da kuma Prime Minister Benjamin Netanyahu, ya ce tabbas za su ɗauki fansar mutuwar marigayi jagoran kolin ƙasar ta hanyar ɗaukar mataki a kansu. Tsohon kwamandan dakarun juyin juya halin musulunci na Iran, Mohsen Rezaei, ya bayyana wannan ne a lokacin da yake bayyana irin martanin da Iran za ta mayar kan kisan tsohon jagoran kolin ƙasar da dakarun Isra'ila da na Amurka suka yi. Da yake magana a wata hira da kafar watsa labarai a gidan talabijin ɗin ƙasar, Rezaei ya nuna bambanci tsakanin abin da ya kira matakin ɗaukar fansa a fagen yaƙi da kuma hukunta mutum shi kaɗai. A cewar Rezaei, babban burin Iran a fagen daga shine korar Amurka daga yankin yammacin Asiya, inda ya bayar da hujjar cewa ta yin hakan ne kawai yankin zai zauna cikin 'yanci da kuma zaman lafiya mai ɗorewa. Ga abin da ya ce: dole ne a tabbatar da wannan mataki na ɗaukar fansa a fagen yaƙi ta yadda hanyar ci gabanmu za ta kasance a buɗe. Mutane biyun da ke da alhakin kisan gillar da aka yi wa shugaba mai shahada ba za su taɓa tsira daga hukuncinmu ba. Sannan masu sauraro, ya kuma ambaci sunayen shugaban Amurka Donald Trump da Prime Minister Benjamin Netanyahu a matsayin waɗanda ke da wannan alhakin. Sannan ya siffanta manyan tarukan jana'izar da ake gudanarwa a faɗin ƙasar ta Iran a matsayin wata shaida da ke nuna cewa tsarin Khamenei ya bunƙasa har ya haura lokacin rayuwarsa. Ya kafa hujjar cewa miliyoyin masu jimami da suka fito sun tabbatar da gazawar abin da ya kira yunƙurin makiya na raunana goyon bayan da al'umma ke baiwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A cewarsa, yanzu aƙidar Khamenei ta yi kaka gida a cikin al'ummar Iran, wanda hakan ke ƙara ƙarfafa haɗin kan ƙasa kan duk wani rikicin da zai faru a nan gaba. Wanda masu sauraro, hotunan da aka ɗauko daga sama sun nuna yadda dandazon mutane suke tattaki a garin Qom, suna ɗaga tutoci da ɗaukar fastoci masu ɗauke da hotunan shugaban da aka kashe tare da kaɗawar tutar ƙasar ta Iran. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar Iran ɗin wato IRNA ya ce dandazon mutanen ya haura sama da mutum miliyan 7. Sannan sun gudanar da wata sallar jana'iza a masallacinsu na Jamkaran, wanda daga nan za a tafi da gawarwakin zuwa ƙasar Iraki, inda aka shirya gudanar da tarurruka a garuruwan Najaf da Karbala gabanin a binne Khamenei a ranar Alhamis a garin Mashhad da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Iran.
Sannan gidan talabijin na ƙasar ya kuma nuna hotuna kai tsaye na dubban dubatar mutane suna tattaki zuwa masallacin Jamkaran da ke kudu da birnin Qom don gudanar da sallar jana'izar Khamenei. Mabiya ɗariƙar Shi'a sun yi amannar cewa masallacin ya taɓa saukar Muhammad al-Mahdi, wato limamin Shi'a na 12 kuma na ƙarshe, wanda ya ɓace a ƙarni na 9 kuma zai sake dawowa wata rana domin tabbatar da adalci a duniya. Masu makokin sun riƙa ɗaga allunan da ke ɗauke da saƙonnin barazana ga shugaban Amurka Donald Trump. A lokacin tattakin jana'izar sun riƙa ɗaga allunan da aka rubuta cewa a kashe shugaban Amurka Donald Trump. Sannan a ranar Litinin da ta gabata, wasu masu jimami a Tehran sun riƙa jifan hoton shugaban Amurka Donald Trump yayin wani tattakin tunawa da marigayi jagoran ƙasar, wato Ayatollah Ali Khamenei. Wasu kuma suna ɗaga alluna ɗauke da rubutun cewa za su bayar da dala miliyan 100 ga duk wanda ya kashe shugaban Amurka Donald Trump, yayin da suke rera waƙar Haidar. Wanda masu sauraro, hakan ya nuna wani irin fushi da ke cikin zuciyar mutanen ƙasar, yayin da shi kuma a gefe guda shugaban Amurka Donald Trump ke cewa idan ya ga dama zai shafe su a wurin. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.